What's up, curious guys? Ga wanda suke hawa jirgi, ba wai jirgin leda ba. Ko kun taɓa mamakin me yasa jirage suke wucewa ta wannan Atlantic? Za ku yi mamaki me yasa suka zaɓi hanya guda ɗaya, kamar dai akwai wani gada a sama ne wanda ba ma kallo. Wanda a zahiri haka ne ke. Bari yi muku bayani. Jirage sun kasance suna tafiya a hanyar Atlantic, kuma suna tafiya ne kamar an jera su a layi, wanda da gaske jera su a layin aka yi. Amma ko kun san me yasa haka? Ya kasance shine hanya mafi sauƙi daga USA zuwa Europe. Na biyu kuma, da gaske ne akwai gada a sararin samaniya. Bari yi muku bayani, ba wai gada na asali wanda ake gina da block ba. A sama akwai wani abu da ake kiran shi da suna jet stream. Ma'ana iska ne yake tasowa daga gabaci zuwa kudanci, wanda hakan ne yake saka ko kuma yake taimakawa jirage su yi tafiya da wuri, wanda hakan ne yake saka kar su sha mai da yawa, sannan kuma su iso a kankanin lokaci. Wanda kuma hakan ne ya saka idan za a tashi daga USA ne a dawo Europe ya fi ɗaukan lokaci akan idan za a tashi daga Europe ne a tafi USA. Abin mamaki shine me yasa wayannan jiragen ba sa karo a hanya? Saboda fa jirage da yawa ne suke tashi a wancan wurin a kowane rana. Eh, wannan ya kasance saboda suna amfani da wani abu na kiran shi da suna radar, wanda hakan ne yake saka ake faɗa wa kowane jirgi daidai inda yake, sannan kuma suna lissafin guduwan jirgi, lokacin da za su iso da yanayin jiragen, wanda hakan ne yake saka a aje kowanne a daidai inda ya dace ba tare da wani ya yi karo da wani ba. Kuma duka wayannan aikin yana gudana ne a hannun North Atlantic Track. Shi ya saka duk wani matukin jirgi idan ya zo zai shiga wannan wurin sai ya nemi izini, wato permission, kuma an bashi wannan izinin. Hakan ne yake saka a jera su akan layi kuma su tafi su je su dawo lafiya. Bar wasa. Nemi ilimi, yallaɓai.